A yammacin jiya ne dai wata dambaruwa ta afku bayan da wani sojan ruwa ya hana tawagar ministan Abuja, Nyesom Wike, shiga cikin wani fili da aka ci mamallakin wani tsohon babban hafsin sojan ruwa ne, abin da ya jawo cece kuce a shafukan sada zumunta kan yadda sojan ya tsaya tsayin daka duk da cewar ministan ya masa barazana. Wannan shine abin da aka fi tattaunawa a shafukan na sada zumunta, inda wasu ke ganin sojan ya yi daidai ta yadda ya tsaya kan aikinsa. Wasu kuwa na ganin ministan ya so ya wuce gona da iri. Da yake tsokaci kan wannan dambarwar, Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya ya ce idan har masu riƙe mulki za su ci gaba da nuna irin waɗannan abubuwa na rashin girmama jami'an da ke kan aiki, hakan na iya zama barazana a fannin tsaro. Kaftin Bakoji mai ritaya masanin tsaro ne a nan Kano, ya bayyana cewa halayyar da ministan ya nuna tamkar cin zarafin hukumomin tsaro ne a ƙasar nan.
Tun daga kan shugabansa, wato wanda yake kamar Chief of Navy Staff ɗin ke Naval Staff ko kuma Chief of Defense Staff na ƙasa baki ɗaya, to shine da kansa zai ɗauki mataki a madadin wannan soja da ya wannan sada wannan a minista da misali. Dalili shine ba magana ce ake ta shi wannan a karan kansa ba, a magana ce ake ta abin da ya saka. Uniform ɗin nan da ya saka ba nasa ba ne, na ƙasa ne baki ɗaya, kuma shine mutuncin ƙasar, wadda idan aka taɓa wannan uniform ɗin, aka taɓa mutuncin wannan uniform ɗin, to kamar an taɓa mutuncin ƙasa ne baki ɗaya.
Bakoji ya ƙara da cewa kamata ya masu riƙe da madafun iko su kasance waɗanda suka fi girmama hukumomi, musamman ma na tsaro, la'akari da cewar alhakin tsaron su yana wuyan jami'an tsaron.
Saboda haka idan kwar haka ne misali, to ƙasar ce gaba ɗaya ta ɗau mataki a kai abin ya har da shi shugaban ƙasa. To amma ta ina zai matsayinsa a tarayyar Najeriya, watakila gara soja 1000 su mutu akan shi a rasa shi. Me yasa? Saboda wani abu da ake cimma ta hanyoyinsa misali. Saboda haka watakila ana ma ga yafi darajar soja 1000, ba ma cin mutunci kawai ba, a'a, amma a ce mutum sojoji 1000 su mutu.
Sai dai masanin kimiyya da siyasa Salihi Yusuf Yakasai na bayyana dambaruwar hakan a matsayin rashin sanin muhimmancin jami'in tsaro da kuma nuna ƙarfin ikon mulki.
Abin da ya faru tsakanin ministan babban birnin tarayya Abuja, wato Wike, da kuma matashin sojan Najeriya, wannan yana nuna mana rashin fahimta da take haƙi da musgunawa da 'yan siyasa suke yi wa jami'an tsaro, musamman a ƙasashen Afirka, wanda in akwai wanda ya kamata ya ci moriyar gajiyar security, wato tsaro, bai wuce shi dan siyasar ba, domin idan babu cikakken tsaro a jiharsa da ƙasarsa ba zai samu damar markar jama'a ba, balantana ya yi mulkinsa. Kuma babban aikin sojan Najeriya shine kiyaye doka da oda, musamman a iyakokin Najeriya, wanda za mu ga suna iya baki ƙoƙarin su wajen kiyaye doka da odan nan. Idan da babu su, da yanzu ba wannan zancen ake ba, yanda abubuwa suke ta faruwa na rashin tsaro da ingan zaman lafiya, musamman a jihohin arewacin Najeriya. Da kuma wannan yana nuna rashin fahimta da kuma take haƙi da rashin sanin ma meye siyasar da rashin fahimtar meye siyasa.
Daga bisani masanin tsaron ya bayyana cewa matuƙar masu riƙe da madafun iko za su ci gaba da amfani da ƙarfin mulkin su wajen cin zarafin jama'a, tabbas ƙasar nan za ta ci gaba da fuskantar barazana na fannin tsaro.